Tana da sani, tana da masaniya a kai, because Donald Trump ya rubuta a pejin shi na Facebook, ya ce ya yi ya nemi ƙasan Iran su yi sulhu tsakaninsu akan makamin nukiliya da ake zarginta cewa tana ƙerawa. Ƙasan Iran ta ƙi, ya yi ya yi ya ƙi. Ya ce musu to, ya gaya musu cewa duk abun da bai yi ba fa akwai consequence, wato akwai abun da zai faru, tunda dai sun ƙi yadda a yi sulhu su daina ƙera makamin nukiliya. To, ya ce su fa Amerika su ne wanda suka fi kowa yawan makamai a duniya, kuma sun san yadda za su yi amfani da shi. Haka ma Isra'ila suna da shi, kuma su ma sun san yadda za su yi amfani da shi. To, a maganar shi da ya rubuta a pejin shi na Facebook, ya nuna cewa ƙasan Amerika ita ma ta san wannan harin da aka kai ƙasan Iran, wato su suka shirya wannan harin da aka kai ƙasan Iran, ƙasan Amerika ne ta shirya. Shi kuma ta bakin Netanyahu, shugaban ƙasan Israel, Yahudawa, shugaban ƙasan Yahudawa, shi ma an hira da shi, ya ce wannan harin da suka kai ƙasan Iran sun shirya shi wata ɗaya suna shirya shi, sun yi planning yadda za su kai wannan harin, kuma mutanen da za su kashe. Sun ce sun shirya wayannan mutane guda biyar ɗin da aka kashe a ƙasan Iran, da Chief of Army Staff, da Chief of Defense Staff, da kuma Chief of Army Staff na Middle Belt, da kuma Chief of Scientist Physicians na ƙasan Iran wanda aka kashe. Ya ce sun shirya yadda za su kashe su, kuma sun shirya yadda za su kai hari. To, kun ga dama haka Yahudawa suke. Yahudawa suna da hanyoyi da yawa yanda za su suna shirya abu ne kafin abu ya faru, su ba sa magana a baki. Kaman Iran suna kuskure, kuskuren da Iran suke yi shine wannan faɗan ba, according to shugaban ƙasar Netanyahu, shugaban ƙasan Israel, ya faɗi, ya ce wannan faɗan fa ba yanzu ba ne, kuma wannan faɗan ba zai ƙare ba, kuma har abada ne za su ci gaba da faɗa da ƙasan Iran. Ya ce sun shirya faɗa da ƙasan Iran saboda su ba za su yadda ba ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya, so sun shirya faɗa da ƙasan Iran har abada. Su kuma matsalar ƙasan Iran shine duk lokacin da za su yi abu sai sun faɗi, sai sun fito duniya su ce za mu kai hari ƙasan Iran. No, duk lokacin da kana sanar da abokin gabanka cewa za ka kai mishi hari, shi kuma zai shirya, zai shirya. You understand? In abokin gabanka shi baya magana sai dai ya kai hari, zai ƙware ka. Duk mutumin da baya magana kafin ya yi abu ya fi cin nasara. Duk mutumin da yake magana kafin abu baya cin nasara, ko ya ci nasara ma nasaran kaɗan ne. Wato matsalan da yake faruwa, Iran tana da ƙarfi, tana da ƙarfin soja, tana da makami, amma matsalan duk lokacin da Iran za ta yi abu sai ta sanar cewa za ta kai hari, za ta kai hari. Ai shiru za ku yi kawai ku manta, kar ku ce komai, kawai sai dai a ga kawai harin ya auku kawai, kamar yadda su Israel ɗin suke muku. Yanzu daga shekara da ya wuce zuwa yanzu, Israel ta kashe, daga shekara 3 zuwa yanzu, ko daga shekara 4 zuwa yanzu, Israel ta kashe scientist da sojojin ƙasar Iran ya fi guda 10. Kwanaki sun kashe wani mai ilimin su wanda yake ƙera makamai tsakanin bodan da ƙasar Israel da Niger, yana wucewa a mota aka sake mishi bom. Kwanaki sun kashe wani general. Ana tunanin cewa shugaban ƙasan Iran ma da aka kashe shi tsakanin bodan Azerbaijan da su wannan ƙasan Iran ɗin, ana tunanin cewa ƙasan Israel ne suka kashe shi, su suka kashe shi. Ana tunanin jirgin da ya je, ya je jirgi shi ɗaya ne, ana tunanin su suka haɓako da jirgin suka kashe shi. To, ƙasan Israel tana ƙwaran ƙasan Iran, ba wai kuma ta fi ƙarfin su ba. Ban san me yasa Iran su barazanan su a baki ne, ba sa yi a aikace. Ya kamata barazanan ka ya zama a aikace ne ba a baki ba. Duk lokacin da ya zamana cewa kana barazana a baki a baki, za ka ga cewa mutane ba za su ringa yadda da maganan ka ba, za su ce wannan ɗan magana ne, fafa ne kawai, ba zai iya yin komai ba. To, haka Israel yanzu suka fara ɗaukan ƙasan Iran. Iran kawai in za su kai su kai kawai, ba za su ce za su kai kaza ba, ba za su ce za su kai hari kaza ba, kawai sai dai a kai. Yanzu a labari ma da muke samu cewa shugaba Netanyahu ya gaya wa 'yan ƙasan su cewa su shirya su gudu su bar ƙasan. Wanda za su gudu su bar ƙasan su gudu, sun fara guduwa ma suna zuwa ƙasashen Turai. Sannan kuma ofishin jakadancin ƙasan Israel na duniya gaba ɗaya an rufe ta, kowane ƙasa an rufe ta. Suka ce saboda suna tsoron kar a kai musu hari a ofishin jakadancin su na ƙasashe daban-daban, da na Afirka ne, da na Asia ne, da na ko'ina an rufe ta.
So yanzu suna shirin, suna jiran yaƙi, suna jiran hari ramako daga ƙasan Iran. Ta yaya za su musu ramako? Sun shirya, suna da wani makami wanda wai zai tare wannan makamin da zai tafi daga ƙasan Iran. So gaskiya faɗan da ake tsakanin ƙasan faɗa da ake da tsakanin ƙasan Iran da Israel, a gaskiya faɗan a yanzu an fi kashe manya-manyan sojoji ƙasan Iran. Daga faɗa shekara 4 zuwa yanzu, sojojin ƙasan Iran da aka kashe yana da yawa. Amma fa kuma Iran ta fi ƙwaron Israel. Ta fi, because Iran in ta tashi tana kai hari ne a barikin sojoji. To amma yanzu Iran ma ta yi wani magana, ta ce kuma ta gano inda suke, ta gano bayanan sirrinsu ya nuna musu cewa inda suke ɓoye makamai mai linzami da manya-manyan makamai na ƙasan Yahudawa, sun gano inda suke ɓoyewa. So wannan labarin shi ne yana ɗaya daga cikin labarin da ya tada wa Amerika da ƙasan Yahudawa rai, ya tada musu hankali. A wannan labarin da suka bada sai ya nuna cewa labarin da suka fidda da hotuna ya nuna cewa lallai inda suka ce sun gano ɗin nan gaskiya ne. Wannan asalin gun ne da ƙasan Yahudawa suka ɓoye makamansu. Asalin gu ne, asalin gu ne. So wannan ya tada wa ƙasan shugaban ƙasa Netanyahu, ya tada mishi rai, hankalin shi ya tashi, ya rasa yadda zai yi, cewa Iran sun gano sirrinsu. To ya za su yi? Shi ne su ma sai suka kai hari inda Iran take sirrinsu, inda take ɓoye makami, inda suka kai hari kenan a birnin Tehran da kuma inda suke ɓoye makamai. Shi ne inda ƙasan su Yahudawa suka kai hari. To, a bayanin shugaban majalisar malamai Ayatollah ya yi maganan cewa shi zai kai ramako. Za su yi ramako, kuma ramako mai tsanani, mai zafi, wanda ƙasan Yahudawa ba za su taɓa mantawa da wannan harin da za su kai musu a duniya ba. Kawai jama'a su tsaya su jira irin harin da za su kai. Don sun ce za su kai mummunan hari, amma ba a san wani irin hari ne za su kai ba, a sani ba. Ba a sani ba. To yanzu dai duniya gaba ɗaya, ƙasan Kuwait da ƙasan Qatar, ƙasan Saudi Arabia da sauran manya-manyan ƙasashen Larabawa sun yi Allah wadai, har ƙasan Rasha sun yi Allah wadai da wannan harin da ƙasan Iran ta kai wa da ƙasan Yahudawa suka kai wa ƙasan Iran. Sun yi Allah wadai, sun ce ba sa goyon bayan wannan. Amma ba maganar Allah wadai ba ne. Yanzu na gama a labarin da na karanta yanzu, Emmanuel Macron, shugaban ƙasan Faransa, ya ce ƙasan Yahudawa suna da daman da za su kare kansu a kan kowane ƙasa. Ka ga, bari in gaya muku wani abu, abin da ba ku sani ba, da ƙasashen Yahudawa da ƙasashen yamma duka bakinsu ɗaya ne. Za ka ga wannan ya ce Allah wadai, amma duk bakinsu ɗaya ne wallahi. Duk abin da suke yi suna yin abu tare ne. Kafin su yi abu sai sun yi shawara wa junansu ya za su kai hari ɗin. Yanzu in faɗa ya gwabje, su ma za su shiga wannan faɗan, za su taimake su ko da kuɗi ko da shawara ko da makamai. So abu ɗaya ne. Da Yahudawa da Turawa duk abu ɗaya ne. Kar ka ɗauka cewa suna faɗa ne, wallahi ba sa faɗa. Duk ƴan uwan juna ne. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba in kuna neman videos makamancin haka. Duk ƙasa ɗaya ne. Suna tafiya da bakinsu ɗaya, komansu ɗaya, amma suna mai da mu kamar ba mu san me muke ba ne. Amma wallahi America ma da ta fito da safe suka ce su ba hannunsu a wannan faɗan, a'a, wayo ne kawai irin na yaƙi. Amma su ne suka shirya wannan harin da za a kai wa ƙasan Iran daga Israel, su suka shirya wannan faɗan. Amma suna nunawa cewa su ba abin da ya shafe su, ba su san me yake faruwa ba, saboda kar mutane su gane cewa suna goyon bayan Israel. Amma fa abun mamaki fa, wannan faɗan ana magana ne akan me yasa suke ƙera makamin nukiliya. Kuma wannan ƙasan Yahudawan su ma suna da makamin nukiliya fa. Ku tuna fa, su ma suna da ƙasan su ma Iran sun ce za su mallaka ne, aka ce kar su mallaka. Kuma ka san wannan ƙungiyar da suke faɗa, Hamas, da suke faɗa da ƙasan Israel, da suke faɗa da ƙasan Yahudawa, to ka san su wannan ƙasan Iran ne su suke taimakon su da kayayyakin aiki. To kuma abun yana ba wa ƙasan Yahudawa haushi, me yasa suke taimakon su da shi? Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. Duk wanda yake neman videos da yanda Iran za ta kai hari nan gaba da duk wani labarin da ya shafi haka, zan ringa kawo muku. Amma ka danna, sai ka danna.